Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa MOPPAN, Kabiru Maikaba, ya ce suna shirin fara hana masu shirya fina-finai yin fina-finan soyayya don saboda su mayar da hankali kan wasu abubuwa na daban. A wata hira da Kabiru Maikaba ya yi da BBC, ya bayyana cewa fina-finan soyayya ne kaso 80 cikin 100 na fina-finan Hausa. Me yasa fina-finan soyayya kawai za mu riƙa yi bayan kuma akwai wasu ɓangarori da muke so a riƙa taɓawa? Arewacin Najeriya yana da ɗimbin tarihi, me yasa ba za mu yi wasa game da hakan ba, in ji shi. Ya ci gaba da cewa nan gaba kaɗan duk wani sabon fim da za a yi za mu buƙaci sanin jigon labarinsa. Idan kuma muka ga na soyayya ne, to za mu dakatar da shi, kuma za mu ci gaba da ɗaukar wannan mataki har tsawon wani lokaci. Ya ce bayan sun gamsu da yadda aka taɓo wasu sassan rayuwa, za su ci gaba da yin fina-finan soyayyar. Sai dai wasu masu shirya fina-finan sun fara tofa albarkacin bakinsa kan wannan batu. Ali Ali, wani mai koyar da rawa ne a fina-finan Hausa, ya ce hana su yin fina-finan soyayya kamar kashe harkar fina-finan Hausa ne. Ya ƙara da cewa na amince cewa ya dace masu shirya fina-finai su riƙa taɓa wasu batutuwa bayan soyayya, amma idan aka ce kada a yi fim ɗin soyayya, hakan ba mai yiwuwa ba ne kwata-kwata, in ji Ali Ali. Daga nan ya ce baya ganin matakin zai shafe shi domin ya yi amanna cewa matakin ba zai yiwu ba. Wannan kenan. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka, wato Hausa Top TV, domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.